Tatsuniyar Zaituna, amarya mai aman wuta da kuma mugun mijinta wato Sadiq. Gatanan gatananku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka mai suna Rungum. A cikin wannan gari akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Sadiq, sannan kuma akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Zaituna. Sai dai Zaituna ta kasance ita tana da wani ɓoyayyen sirri wanda yake a tattare da ita. Zaituna ta kasance tun tana ƙaramar yarinya tana da wasu aljanu wanda suke a cikin jikinta, ba sa tashi sai idan har an ɓata mata rai. Kuma Zaituna har ta girma tana ɗauke da wannan sirri wanda yake zame mata kariya idan har ta haɗu da wani mugun mutum ko kuma wata muguwar ƙawa. A kwana a tashi Zaituna ta girma, ta fara soyayya da wannan saurayi wanda ake kira da Sadiq. Sai dai amma Sadiq kaf mutanen gari suna yi mai kallon mutumin kirki, shi ma yana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa, wato mugun nufi. Sadiq ta ciki na ciki, ta fili na fili, saboda mugu ne shi. Har ta kai ta kawo soyayyar nan tasu ta yi ƙarfi a cikin wannan gari, babu babba babu yaro, babu wani wanda bai san labarin soyayyar Zaituna da kuma Sadiq ba. A kwana a tashi dai har ta kai ta kawo an ɗaura musu aure. Mutane suna ta taya Zaituna murna kan cewa ta samu mutumin kirki wato Sadiq. Sun je sun tare, bayan sati ɗaya sati biyu ainihin halin Sadiq ya fara fita, wato ya fara nuna wa Zaituna tsangwama da kuma tsananin mugunta. A kullum burinsa shine ya nuna mata cewa shine mai iko a kanta, shine gaba da ita. Kullum burinsa shine ya ga ya baƙanta mata rai. Wata rana Sadiq ya tari Zaituna da faɗa a tsakiyar gari, ya hauta da jaraba, yana nuna wa mutane cewa shine gaba da ita kuma duk abin da ya sa ta dole sai ta yi. Ran Zaituna ya ɓaci sosai, inda ita ma a wannan lokaci ɓoyayyen sirrinta da take ɓoye wa mutane ya tashi. Dama idan har aka ɓata mata rai, kuma sannan ɓacin ran da aka yi mata ya yi yawa sosai, to a wannan lokaci take bayyana wa kowa irin fushinta. Nan fa ta canja kama ga baki ɗayanta, idanunta suka zama jajaye, haƙoranta suka yi wani fari. Tun daga wannan lokaci Sadiq ya fara tsorata domin bai taɓa ganin matarsa a irin wannan yanayi ba. Tana buɗe bakinta da wata jar wuta ta fito, ta mai wani irin feshi. Nan take ya tsorata, ya juya da gudu tana bin sa a cikin gari tsakiyar mutane tana mai feshin wutan nan. Sai da mutane suka samu suka bi ta bayanta sannan suka rirriƙe ta aka samu aka ba Zaituna haƙuri. Zaituna ta nuna ɓacin ranta sosai sannan take faɗa wa mutane cewa irin abin da yake mata. Kowa yake mamaki, ai ba a san sa da wannan hali ba, ya aka yi haka ta faru? Nan da nan iyayen Zaituna suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita zuwa gida. Can mai gari da kuma manya-manyan mutanen gari suka tattaru aka tafi gidan su Zaituna domin a je a bincika a gani ya aka yi take ɗauke da wannan asiri mai aman wuta. Sai ka ce dragon, sai aman wuta take yi, da tuni ta sa wannan ƙauye ya kama da gobara. Ana zuwa aka zaunar da iyayen Zaituna aka tambaye su, ya aka yi ‘yarku take aman wuta sai ka ce wata dragon, wato jegare. Mahaifin Zaituna ya ce, eh, tana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda mu ma ba mu san ya aka yi ta samo shi ba. Tun tana ƙaramar yarinya idan har aka ɓata mata rai sosai to takan iya yin aman wuta. Nan fa mai gari ya ce, eh, tabbas wannan ɓoyayyen sirri ne. Aka kirawo Sadiq aka ce, to kai ya kake tsangwamar matarka? Ya ce wallahi shi kurin bai san ya aka yi haka ta faru ba, amma yana matuƙar son matarsa. Aka ce to gaskiya ya kamata a raba auren nan tunda kaga ita dai tana da wannan ɓoyayyen sirri, kan wata ran ka ɓata mata rai ta je ta feshe ka da wuta ta kashe ka ko kuma ta ƙona ka. Sadiq ya ce shi yana son matarsa, saboda haka zai daina ɓata mata rai, a samu don Allah a dawo mai da matarsa. Aka yi aka yi da Zaituna ta koma, ta ce ita ba za ta koma gidan Sadiq ba saboda yana takura mata. Aka tambayi Sadiq, me isa kake takura wa matarka tunda kana son ta? Ya ce shi kanshi bai sani ba, amma kurin dai a wani lokacin yana so ya nuna matarsa cewa shi ne gaba da ita, saboda haka ne yasa yake nuna mata iko akan komai. Sannan aka shawo kan Zaituna da ƙarshe da ƙyar ta samu aka maida ta zuwa ɗakin mijinta wato Sadiq. Daga nan fa Sadiq ya canja halinsa da kuma rayuwarsa, ya koma mutumin kirki. Kullum burin Sadiq ba shi da wani buri face ga ya faranta wa matan nan tashi Zaituna rai. Kullum burinsa, har yake tsokanar ta ma yana ce mata amarya mai aman wuta. A cikin wani kyakkyawan gari da ke ƙasar Hausa, gari mai kyau sannan kuma da tarin mutane masu yi wa kansu da kansu adalci. Akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance 'yar kimanin shekara 25, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan Salma tana burin a rayuwarta ta ga cewa ta auri namiji wanda zai kula da ita tamkar yadda mahaifinta yake kula da ita. A kwana a tashi, Salma ta haɗu da wani saurayi wanda ake kira da Musa. Musa yaro ne shi mai kirki, sannan kuma ɗan boko, haka zalika ya gama karatunsa har ya samu aikinsa na injiniyarin. Aƙalla ba a sara ba, Musa yana ɗaukar albashi kimanin kusan naira 500,000. Musa da kuma Salma suka fara soyayya cikin aminci har ta kai ta kawo sun yi aure. Sai dai amma Musa yana da wata matsala wacce take damunsa a zamantakewar rayuwarsa, wato mahaifiyarsa. Ta kasance tana da mugun kishi sannan kuma da baƙin hali, saboda tun da ya auri Salma kullum cikin musguna mata take. Mahaifiyar Musa mace ce mai matuƙar tsananin mugunta sannan kuma da nuna iko. Tun daga ranar da Salma ta shigo gidan Musa, mahaifiyar Musa ta ƙulla aniyar musguna mata sannan kuma da nuna mata iko akan duk wani abu da za ta taɓa. Wata rana Salma ta tashi da sassafe domin kawai ta faranta wa mijinta rai. Haka Salma ta shiga cikin kicin ta dafa abincinta mai matuƙar daɗi, haka zalika mai kyau. Amma kuma da uwar Musa ta gani sai ta hau jaraba. Wannan abincin za ki dafa wa ɗana? Gaskiya ba za ki iya kula da shi ba. A kan me za ki dafa wannan girki? Kafin Musa ya zo ya gani har ta ɓarar da wannan abincin. Salma ta ji ba daɗi sosai a ranta, amma ta yi shiru ta danne ta tafi ɗaki. Shi kansa Musa abin ya fara damunsa ganin yadda mahaifiyarsa take ƙuntatawa matarsa, duk da kasancewa matarsa ce ta aure kuma yana son ta ne shi yasa ya aure ta. Salma abin ya yi matuƙar ɓata mata rai, amma ta nuna bata damu ba. Ta ci gaba da harkokinta. Wata rana Salma ta nemi izini a gurin mijinta wato Musa akan cewa tana so ta je gidansu domin ta je ta gaida iyayenta. Kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar da ka danna mana subscribe ta yadda za mu dinga sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Daga nan ne fa Musa ya amince mata akan cewa ta je ta ga iyayenta. Ta shirya tsaf, sannan ta hau mota ta tafi zuwa gida. Tun da Salma ta je gida, duk lokacin da Musa ya umarci cewa Salma ta dawo gida, sai Salma ta nuna mai cewa gaskiya ta ji daɗin gidansu, saboda haka ba yau za ta dawo ba. A kwana a tashi Salma ta yi kwana 4 a gidansu gaban iyayenta. Sannan rana ɗaya Salma ta dawo. Musa ya ji daɗin dawowar matarsa, haka zalika ya anshe ta hannu biyu cikin farin ciki. Amma kuma uwar Musa har yanzu tana nan da wannan tsananin gabar tata da kuma nuna iko. A ranar da matar Musa ta dawo, wato Salma, sai da wannan uwar miji ta ƙara musguna mata, sannan ta ƙara ɓata mata rai. Salma ta ga cewa tunda ta je gida gaban iyayenta babu wani wanda ya ɓata mata rai, hatta ƙannenta da kuma yayyanta. Amma daga zuwanta gidan Musa an fara ɓata mata rai. Salma ta shiga cikin ɗaki tana kuka, tana kuka sosai saboda abin yana mata ciwo. Ita gaskiya ba ta yi dacen uwar miji ba. Musa da ya ga halin da ake ciki, Musa abin ya dame shi, shi ma ya rasa me yake mai daɗi. Sannan Musa ya yanke shawarar zuwa ya je ya samu mahaifiyarsa domin ya mata bayani yadda za ta fahimce shi. Musa ya je ya tadda mahaifiyarsa a zaune a falo akan kujera tana kallo. Musa ya durƙusa har ƙasa. Mahaifiyarsa daga ganin haka ta san cewa tabbas akwai abin da ya kawo shi. Sannan ya ɗaga hannu bibbiyu yana roƙon mahaifiyarsa kan cewa don Allah don Annabi ta yi haƙuri ta amshi matarsa Salma hannu bibbiyu, saboda abin da take yi wa Salma baya mai daɗi. Ita ma Salma matarsa ce kamar yadda yake girmama ta a matsayinta na uwa, haka ita ma Salma nake girmama ta a matsayinta ta iyalina. Don Allah Umma, fata na shine don Allah ki daina musguna mata. Kuma ba na yi wannan magana ba ce don ki ce na miki rashin kunya. Idan har na ɓata miki rai, don Allah da ki yi haƙuri. Ina neman gafara a gare ki. Yana kuka yana wa mahaifiyarsa bayani. Ga shi dama mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Sannan ya tashi ya fita ya ce wa mahaifiyarsa cewa na bar ki sai da safe. A wannan daren mahaifiyarsa kwana ta yi tana tunani akan irin abubuwan da ta aikata. Ashe dama ɗanta yana son farin cikinta, amma ita kuma tana ɓata mai rai, tana ɓata mai nashi farin cikin. A zuciyarta tana faɗan cewa da na san haka ɗana yake son matarsa sosai, da wallahi ban ringa tsananta mata ba. Abin ya dame ta sosai. Haka zalika washe gari da sassafe ta tashi, mahaifiyar Musa ta share gida, ta wanke komai da komai, sannan ta shiga kicin ta shirya ta dafa abinci, sannan ta haɗa kansu dukansu guda biyan, da Musa ɗanta da kuma Salma matar ɗanta. Sannan ta nemi gafara a gare su. Haba, Musa ya ce, haba Umma, Ke ai duk abin da kika min na yafe miki, ke ce dai nake roƙonki da cewa idan har na ɓata miki rai to don Allah ki yafe min. Mahaifiyar Musa ta yi murmushi sannan duka ta shafa kansu ta ce Allah musu albarka. Daga nan ne fa farin ciki ya sauya a rayuwar auren Musa. Musa ya ji daɗin rayuwarsa, har matar Musa ta samu juna biyu, inda daga ƙarshe ta haihu, ta haifi ‘yarta mace, suka sa mata suna wato Hauwa'u, mahaifiyar Musa. Idan ka ji daɗin wannan labari, muna so da dan Allah da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka.